To, masu sauraro na, ku yi haƙuri in ƙarasa muku, duk da zai zama ɗan kaɗan, saboda 'yan matsala da aka samu ina cikin kawo muku labari. Hello? I'm sorry, mun katse maka bacci. Wallahi wata patient aka kawo yanzu, an yi raping nata, ta ji ciwo sosai. Please, in ba matsala dan Allah ka zo, dan tana cikin mawuyacin hali. Okay, I'm coming. Da sauri ya tashi ya saka jallabiya, ya ɗauka key ya fita. Ko 20 minutes bai yi ba ya ƙarasa hospital ɗin. Yana zuwa aka nuna masa ɗakin da aka kai Minal. Da sauri ya ɗauko duk abubuwan da zai buƙata, ya kashe wayoyinsa, ya nufi ɗakin. Fuskansa yana ɗaya daga ɗayan side ɗin, don haka bai kula da wacece ba. Kawai dubawa ya fara yi. Wasu irin hawaye da tausayin yarinyar ya ji ganin irin ɓannar da aka mata. Wannan wani irin rashin imani ne haka? Juyawa da yayi da niyyar faɗa musu cewa a shirya a kai ta theatre room, sai an yi mata aiki. Har ya juya sai kuma ya ƙara dawowa don ganin yarinyar. Wani irin juwa ya ji yana ji, yana ganin kamar gizo ake masa. Ƙara goge idonsa yayi ya ƙara dubawa. Zuwa ya saka hannunsa ya taɓa fuskarta. Tabbas ita ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Minal? Salim ya faɗa murya can ƙasa-ƙasa. Juyawa yayi a fusace ba tare da ya ce komai ba, ya faɗa motar sai tayar a guje. Horn ɗin da yake yi sai da ya tsoratar da gateman ɗin gidan su Salim. Da sauri ya buɗe masa. Khalil ko motar bai rufe ba ya fita. Part ɗin Salim ya je, wani irin bugu yake masa. Salim da idar da sallarsa kenan ya ji ana wannan bugun, da sauri ya tashi, ya san ba lafiya ba. Yana buɗe ƙofar ya ji an hankaɗa shi. Aibi, lafiya? Khalil belt ɗin da ya hango akan kujera ya ɗauko ya fara dukan Salim. Tun yana karewa yana tambayar me ya faru har ya miƙe. To fa, masu sauraro na, kun ji fa. Kar fa ku manta da gasar comment. Masu sauraro na, ku yi haƙuri akan katse muku wancan labarin da na ina cikin yi. Baby na ne ba shi da lafiya. Allah ku saka shi a addu'a. Allah ya ba shi lafiya. Ya sa na katse muku ba tare da na nemi uzurin ku ba. To amma bana son wannan ɗan guntun in bar shi sai na haɗa da wani na wani satin. Shi yasa kawai na ga gara ne ko da ɗan kaɗan ne. Na saka bi. Na gode sosai. Allah ya bar mu da masoyanmu. Dan Allah kar ku manta, idan wannan ne karon ku na farko na zuwa wannan tashar, ku yi mana subscribe, like, comment da sharing. Na gode, taku Hasnat, Mom Iman and Ayman.